Sannan fa'ida ta uku da taƙawa ai da tsoron Allah, alkhawfu min Allah, yake sawa bawa shine idan mutum ya ji tsoron Allah, tsoro na gaskiya, kuma Allah ya yarda da jin tsoronsa, yana sa sai Allah ya sa ya tsira daga abin da yake jin tsoro, matuƙar da gaske ne har zuciyarsa. Allah baya taɓa kunyata mai tsoron Allah duk laifinsa. Bari sake maimaitawa, duk laifin da kake aikatawa, matuƙar kana tsoron Allah na gaskiya, to Allah ba zai kunyata ka ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri a cikin Bukhari da Muslim, cewa wani bawan Allah a cikin mutanen da suka gabata ya tafkata asa, ya yi saɓo wanda har ya sha masa kai, har ya sa ya fidda tsammani cewa akwai abin da Allah zai iya bashi. Ya ga a rekod ɗinsa babu komi, don haka in ya je wajen Allah a haka zai shiga wuta. Sai ya kira 'ya'yansa, yana da dukiya, sai ce idan na mutu kar ku bari Allah ya kama ni, don in ya kama ni ba za a wanye lafiya ba, wuta zai sa ni, ni kuma ba na so ya mun azaba. Don haka ku ku ƙona ni tun a nan duniya. Idan kuka ƙona ni, ku ɗauki gawata ta zama toka, ku bari sai ran da ake iska, sai ku je bakin teku sai ku watsa iska. Idan ta watsa ta watsa ɗin ma sai tafi cikin teku, shikenan na lalace kenan, kar Allah ya kama ni. Wannan mutum maganar da yake yi imani ne ko kafirci? Kafirci ne. Wannan maganar kafirci ne. Ka ce Allah idan an yi haka ba zai iya kama ka ba, akwai abin da za ka yi wanda zai sa Allah ba zai kama ka ba? Ai kalbar kafirci ne. Amma me yasa shi ya haka? Shine za mu ji. Sai Allah ya sai ya aka yi hakan, aka watsa shi ya mutu. Sai Allah ya haɗe shi, sai ce ku haɗe shi, aka haɗe, sai Allah ya ce tashi. Da ta sai ya ce kai ma hamalaka ala ma fa'alt, me yasa kai wannan abun? Sai ce makhafatuk, ce wallahi tsoron ka kawai nake ji. Allah ya ce tsoro na ne yasa kai haka? Ya ce to je kana yafe maka. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce wannan ne zai nuna maka darajar tsoron Allah. Wannan mutum ba fa ya mutu ya yi sujada ba ne, ba ya mutu bayan ya tafkata asa ne, kuma ya zo mutuwa ma sai faɗi kalmar kafirci. Shine yake cewa ashe jahilci yana iya sa Allah ya bawa mutum uzuri ko da shirka yayi. Wannan abin da ya kafirci ne. Yana son Allah, yana son rahamar Allah, yana tsoron Allah, yana jin tsoron azabar Allah, amma sai ya fada ba ta daidai din ba, bai canka ba, sai ce kar Allah ya kama shi. Duk wanda ya tunanin akwai yanda zai iya guduwa Allah ba zai kama shi ba, ai ya zama daidai da kafiran da suke cewa babu tashin kiyama. Amma Allah ya ce ka je na yafe maka, in dai tsoro na ne yasa ka yi, na yafe maka. Ashe tsoron Allah yana da ranarsa, ba yawan aikinka ba, a'a yawan tsoron Allahnka yana iya sa ka tsira a wurin Allah. Ina fata an fahimta.